Auren Kwangila, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sabbansa da masu suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, wato Contract Marriage, littafi na 44. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani irin abu take ji a zuciyarta ya tokare, wanda matarsa ma menene kwata-kwata ma ba abun da ke mata daɗi a duniyan nan. Yawun bakinta ma da ƙyar ne take haɗe su saboda abun da ke tsaya mata a maƙoshi. Sai gashi ita da bata zama ma a falo, yau yini ta ma cikin sa tana kallo, wanda a zahiri bata ma san me ake a fim ɗin ba. Hankalinta na can wani waje daban, wanda ni dai ba za ku ji inda ta je ba sai yanzu dai da na dawo shine zan sanar da ku halin da ake ciki. To, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ashanti Love, wato Ummin Fasihu, wanda ne Abubakar Sadiq namiji nake karanta muku shin. Dole ta tashi ta bar falon ɗin jin ana kira-kirayen sallar magariba. Alwala ta ɗauro ta zo ta gabatar da sallar magariba, ta zauna. Bayan ta ida ta zabga uban tagumi. Tunani kala-kala na kai kawo a kwakwalwarta. To ko dai fushi yayi? Amma ai ita ma yayi mata laifi, me yasa ma shi ke fushin kuma? Tambayar da take yi ma kanta kenan. Ta rasa dalilin da yasa ma rashin kulawar shi a gare ta na yini ɗaya ma yayi affecting ɗinta sosai har haka. Gashi ego ɗinta ma ya hana ta laluban shi ta waya ko ta text ɗin ne. Gani take hakan ma zub da mutunci ne a gare ta. Tana nan zaune tana karatun jaki har ma aka fara kiraye-kirayen isha'i, sai da ta canza alwalarta sannan ta zo ta gabatar da ita nata ita ma sallar. Zaune suke a dining suna yin dinner. Ummi tun ɗazun take nazarin Saudat, ganin yadda ma take tsakuran abinci kamar ma bata so. Dama ta lura da ita duk yau ma kamar ma bata cikin walwalarta, don ta koma wata sukuku da ita. Tota? Ɗagowa Saudat ɗin ta a hankali ta kalle ta. Me ke damun ki ne? Is anything yana damun ki? Ta tambaye ta cikin kulawa. Ita ma baby tsayar da cin abincin ta tana kallon ta, don ita ma fata tun da safe ta lura yau antin tata ba ta cikin walwala, don ko ma magana ba ta son yi. Murmushin yaƙe Sauda ɗin ta ce, "I'm fine, Ummi. Kawai I'm not feeling well ne." Me yasa ki ne to? Is it fever? Ta faɗa tana taɓa wuyanta don jin temperature ɗinta. "No Ummi, kawai slight headache ne. Kuma ma bani da appetite," ta amsa a sanyaye. Cikin jimami Ummin ta ce, "Iye, no, ki daure da Allah ki ƙara cin abinci ko yaya ne ba. Sai na baki medicine, okay?" Gyaɗa mata kai kawai ta ɗauki spoon ɗinta. "Sorry aunty," in ji baby. Ita ma kaɗa mata kai ta shiga ci gaba da tura abinci ba don tana so ba. She's just missing him so very much. Ayyanawa take a ranta da yana nan da yanzu ma yana ta takura ta da wannan mayan kallon nashi. Da yanzu duk haɗa idon da za su yi ma sai ya kashe mata ido. Da yanzu ya kusa cika mata waya ma da text. Haka dai ta samu ta ɗan ƙaraci cin abincin kaɗan. Ummin ta raka ta sama ta lallaɓa ta ta bata magunguna ta sha ta kwanta bisa umarnin Ummin, amma ba ta so ba. Tana cikin bargo ta ji Ummin na waya da Ashraf. Shiru ta yi cikin bargon tana sauraron har suka yi ma ban kwana. Ɗago wayar da ke hannunta ta yi cikin bargon ɗin tana kunna ta tana kallon ta. Gani take kamar ma da ya gama wayar da Ummi zai kira ta o ya tura mata text. Amma har haka kusa shafe awa ba ko ɗaya daga cikin da ta yi tunani. "Why are you angry?" Ta tambaya kanta dai still kallon wayar take. "Are you fed up with me already? I am too harsh." Duk waɗannan zantuttukan cikin zuciyarta take yi. Lumshe idanuwa ta yi tana jin zuciyarta na ɗaci sosai. "I'm missing you so much," ta faɗa under her breath, tana ɗora wayarta akan ƙirjinta tare da rungume ta. A hakan barci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. A ɓangaren AA kau, dama tun jiya suka yi arranging ɗin meeting ɗin da wani kamfani mai muhimmanci. Ko da Saudat ɗin ta ki kula shi ma, ƙyale ta ya kwanta, sai san ma baccin ya ki zuwa. Hakan ya sa shi tashi ya janyo laptop ya rage ayyuka, waɗanda hakan ya sa shi raba dare. Sai can wajajen ƙarfe 3 ne ya samu ya kwanta. Da asuba bayan ya gama idar da sallah akwai kawai dai ya hau yayi shirin ofis ɗinsa, duk zuciyarsa ma na azazzalar shi akan ya ziyarci Saudat ko ya mata text yadda ya saba, sai kuma ya fasa, a cewarsa gwara ma ya bata space ta huta, ganin yadda ta hau sosai jiya, inda shi har ga Allah ma bai san hakan zai bata mata rai ba. Ko da ya fito don gaida Ummi ma sai ya ci karo da ita a kicin, hakan yasa bai samu damar haurawa sama ba. Da yake sauri yake, ko break ma bai tsaya yayi ba, ya wuce zuciyarsa cike da son ganinta. A ofis kau tun da ya je ya shiga busy don aiki ne ma kawai sosai a desk ɗin shi, kasancewar ya yi sati rabon shi da ofis ɗin, kuma ma bai samu damar ragewa ba a gida sanadiyyar shiriri cewa da yake da Saudat ta waya.
Ga kuma meeting ɗin da za su yi wanda ya sa gobe ma bai dawo gida ba sai wajajen ƙarfe 10, don ma sosai aikin ya riƙe su, gashi babu sakatare bare a ɗan samu dai sauƙin aikin. Ko da ya dawo ma a matuƙar gajiye yake, hakan ya sa ya nufi part ɗin shi kai tsaye, ya yi wanka, ya yi shirin bacci don dama ya yi dinner a waje. Hakan ya sa shi kiran Ummi ya yi mata sai da safe, don ma a yadda yake a gajiyan nan baya iya saukowa ya fita. Ko da suka gama waya sai da ya shiga contact ɗinta, yana ji kamar ma ya kira ta, sai kuma wata zuciya ta ce mishi ya ƙyale ta kawai, ya ɗan bata space yadda ma za ta wuce sosai. Hakan ya sa shi ajiye wayar ya shige cikin duvet, nan da nan barcin gajiya ya awon gaba da shi. Washe gari ma tun bayan sallar asuba ya yi shirin ofis, don yau ɗin nan ma suna da ayyuka da meeting masu muhimmanci da za su yi. Wajajen ƙarfe 7 ne ya fito daga part ɗin shi ya shiga cikin gida, sai da suka gaisa da maid ɗin shi da ke falo tana mopping, sannan ya haura sama na ɗakin Ummi. Sai da ya kwankwasa sau biyu sannan Ummin ta bashi izini ya shigo. Da sallamar shi ya shiga, ya ci adon shi cikin blue suit da farar ina, ya yi kyau sosai, sai baza kamshi yake. Amsawa Ummin da ke zaune akan sallaya, hannunta riƙe da Hisnul Muslim, tana ɗagowa ta ga littafin. Ɗagowa daga littafin. Zaunawa ya yi shi ma ya kasa ya zauna a ƙasa kusa da ita. Yana satar kallon Saudat da ke kudundune a bargo, da alama ma bacci take. Gaida Ummin yayi cikin girmamawa yana ɗora kanshi akan kafaɗarta. Shafa kanshi tai tana amsawa tana tambayar shi ya gajiyar jiya. A marairaice yake amsa mata da alhamdulillahi. Maganar breakfast ba ta yi mishi, ya ce a'a, zai ci a can, yanzu ma sauri yake. Haka ya tashi suka yi sallama da Ummi, yana ƙara satar kallon Saudat da bata san ma wainar da ake toyawa ba. A bakin ƙofa ya ci karo da baby, ita ma za ta shigo. Gaida shi ta yi, amsa, ya yi gaba abin shi. Bin shi ta da sauri tana faɗin, "Please yaya, in zo ka rage min hanya?" Banza ya da ita kamar ma ba zai amsa ba, sai kuma ya ce, "Don't waste my time." Da sauri sauri ta juya ta shiga ɗakin Ummin, ta yi mata sallama a tsaitsaye, ta fito tana gyara zaman jakarta da ke ɗauke da few books ɗinta. Ta sauka da sauri sauri gudun kar ya wuce ya barta. A parking space ta gan shi yana niyyar shiga mota, hakan yasa ta saurin ƙarasowa ita ma ta buɗe ɗayan side ɗin ta shiga. Ya kunna motar ya ja suka fice daga gidan. Sai wajajen ƙarfe 9:30 Sauda ta tashi baccin da Ummin ma ta sa ta dole ta koma. Dama tana gama idar da sallah askar ɗinta ta tashi ta za ta gyara ɗakin Ummi. Ummi ta saka ta ta koma ta kwanta, ganin har yanzu komai su ko take yin shi kamar ma mara laka. Tana kwanciya ba daɗewa wani barci mai shegen daɗi ya gaba da ita, kasancewar dama jiya ba wani barcin kirki ta tsaya ta yi ba. Ba ta fi mintuna 15 ba Asharaf ɗin shi kuma ya shigo. Addu'ar tashi ta karanto tana yaye bargon jikinta, dum gaban ta ya ba da ji. Jin ƙamshin da mutum ɗaya ta sashi ta sani da shi. Waige-waige ta shiga yi a ɗakin kafin ta sauko ƙasa tana ƙara shakar ƙamshin. Tabbas ƙamshin shi ne, hakan na nufin kenan ya shigo ɗakin. When? Bude ƙofar da aka yi yasa ta ɗagowa ta kalli saitin ƙofar. Ummi ce ta shigo cikin fara'a tana cewa, "Daughter, kin tashi? Ya jikin naki? Da sauƙi ko?" Murmushi ta tana cewa, "Da sauƙi Ummi." "To masha Allah, maza ki brush ki zo ki sauko ki karya ko?" Da to ta amsa ta shige toilet ɗin domin yadda Ummin ta ce. Ko da ta sauko ma har an ajiye mata abinci. A bakin mayin ɗin shi take jin baby ma ta tafi makaranta, tare ma da suka fita da Ashraf ɗin. Sosai ranta ya dagula fiye ma da jiya ma, ji take kamar ma ya bar mata daɗi, ji take kamar ma ta shekara ma bata gan shi ba, she is missing everything about him. Yau ma haka ta wuni sukuku, sai dai she is trying her best wajen nuna ma Ummi she is normal, don sosai Ummin ke nuna damuwarta akan hakan. Wajajen 2 baby ta dawo gidan, hakan yasa ta ɗan ji sauƙi sauƙi saboda surutu daban dariyan baby ya ɗan rage mata damuwanta. Ƙarfe 6:15 daidai na PM saukowa ta yi daga sama, hannunta riƙe ma da ƙaramin bowl. Da ta gama shan farfesun colic da Ummi ta bata wanda ya ji kayan ƙamshi da magunguna masu inganci na kun san dai maganin da mata suke ci a cikin naman kafan saniya ai ko to. Shiga ta yi kicin ta ɗauro bowl ɗin ta maida shi ma'ajin shi, sannan ta fito daga kicin ɗin tana ɗan yarfe hannayenta. Cak ta tsaya da abin da take tana kallon shi, zuciyarta na ɗan canza bugu. Ashraf da dawowar shi kenan yana zaune kan kujera, ya duka yana zare socks ɗin kafar shi, ya ɗago shi ma idanuwansa sukuku suka gauraya. Kasa janye idanuwa ta yi akan shi ta ci gaba ma da kallon shi, wani emotional feelings na taso mata tun can ƙasan ƙasan zuciyarta. Shi ma hakan take a gare shi, kafe ta yayi da wani idanuwansa kamar ma zai yi devouring ɗinta, yana sake jin kewarta a cikin zuciyar shi. Sun kai Kusan 2 minutes suna kallon juna kafin Ashar ɗin ya tashi a hankali ya nufo ta. Kallon shi ta ci gaba da idanunta na kawo ƙwallar da bata san ma dalilin ta ba har ma ya ƙaraso gabanta. Sai a lokacin ma ta sauke idanuwansu ƙasa wanda ya yi daidai da ɗigar hawayen idanuwanta. Ɗago haɓar ta yayi yana kallon ta fuskar a hakan ya sa ta saurin lumshe idanuwanta wanda hakan ya ba sauran hawayen damar gangarowa. Da mamaki yake kallon ta dan ma bai san dalilin waɗannan hawayen nata ba. Saudat saurin juya masa baya ta gabanta na bugawa sosai yayin da hawayen ta yi tsayawa. Ganin hakan ya sa shi zagayowa ta gabanta ya sake fuskantar ta. Saurin rufe fuskar ta yi da tafukan hannuwa don ma ba ta son ya ga hawaye, gashi ita ma ta kasa tsaida su. Shiru yayi yana kallon ta na wani lokaci kafin ya ce, "Saudat." Nan ma shiru kuma bata sauke hannuwanta ba daga kan fuskar. "Are you still angry?" Ya tambaye ta a tausashe. Nan ma bata motsa ba sai ma ƙara gudu da hawayenta suka yi. "I'm sorry, I don't mean to scare you." Ya faɗa almost in whisper. Nan ma bata ce komai ba. "Please open your face." Ya sake faɗa ma bata buɗe ba. "Are you still angry?" Ya sake tambayar ta cikin damuwa. Shiru ta yi bata kuma janye idanuwanta daga kan fuskarta ba. "My princess is irritating you. Okay? Ko? In tafi?" Ya ƙara tambayar ta cikin sanyi. Samun kanta ta yi da girgiza mishi kai alamar a hankali kar ya tafi. "Don ki buɗe fuskar ki please." Ya faɗa janye hannuwanta akan ya sa ta yi saurin zamewa ta zauna ƙasa tana cusa fuskar ta tsakankanin ƙafafuwanta. Murmushi ya suɓuce mishi shi ma ya bi ta ƙasa ya zauna yana kallon ta na wasu daƙiƙu ya ce, "Wai ɓoye fuskar ɗin na menene haka?" Banza ta yi da shi ta kuma ƙin ɗagowa. Murmushi ya sake saki sannan ya matso da fuskar shi dab da tata ya ce, "Did you miss me too?" Sai a sannan ta ɗago fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye ta galla masa rara ta mai da fuskar a inda ma ta ɗago ta. Dariya sosai ta bashi hakan ya sa shi yin kayan shi shi kaɗai. Sake ɗagowa ta ta kalle shi ta ɓata fuska ganin yadda yake mata dariya. Yunƙurawa ta yi za ta tashi saurin kama hannuwanta yana dariya ya ce, "It's okay, it's okay, na daina." Ya faɗa yana ɗan toshe baki da ɗayan hannun na fuskar shi ɗauke da murmushi. Ɗan kawar da kai ta yi tana ɗan murmushi. Abin mamaki ji ta yi zuciyarta wasai babu ma ɗigon damuwa ko kaɗan sai ma farin ciki da ya maye gurbin shi. Tankwashe ƙafafuwa ya yi ya buga tagumi da hannuwa biyu ya ce, "Now tell me, waɗannan hawaye na menene?" Harara ta ƙara galla mishi tana saka bayan hannuwa tana goge fuskarta. Wani white handkerchief ya fiddo daga aljihunsa ya bata. Sai ta ɗago ta kalle shi sannan ta amsa da da goge fuskarta tana yi tana shan ƙamshi na handkerchief ɗin. "Ina ji, why those tears?" Ta sake tambaya yana kallon ta. Kin ɗagowa ta yi ba tare da ta bashi amsa ba. "Oho, na gane, saboda kan na tambayi kofi ɗina ko? Hard luck. Don wannan ba zai cece ki ba." Ƙara ɗagowa ta yi ta ɗan harare shi. "That also won't save you, Miss Emoji. I will make sure you learn a lesson." Sinne kai ta yi tana dariya mara sauti jin ya ce mata Miss Emoji. Ƙara kusanto ta da fuskar shi yayi da nata ya ce, "Yanzu gaya min, did you miss me?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi ɗan yamutsa fuska ta ce, "No," kamar a sigar tambaya. Waro idanuwa ya hadda ma ɗan buɗe baki ya ce, "Really? Ni kau kin ga you are sticky to my bread. Ina aiki amma ke nake hange because of you. Sai da na yi mistake da yawa wanda saboda canceling da retyping kalli fa yadda yatsuna fa suka yi swelling. Ga ma wancan annoying preach ɗin da ta sani a gaba daban daban haushi. Abu ya haɗe min 10 da 20 kamar ma in yi hauka shine ma zaki ce ma baki missing ɗina ba ko? Kai amma kin gama da ni wallahi." Ya ƙara shi zancen yana dafe kansa alamar mamaki. Dariya ya bata sosai hakan ya sa ta sadda kai tana yi a hankali ga wani farin ciki da ke sake lulluɓe zuciyarta tamkar wanda aka zuba mata ruwan sanyi a lokacin da take buƙatan sanyi ɗin. Sai sake magana ya ji gyaran murya a bayan shi hakan ya sa shi juyowa gaba ɗaya. Baby ce tsaye tana ɗan sosa ƙiya ta ce, "Mm, mm. Dama Ummi ta ce na gaya muku ku tashi da Allah ku yi sallah." Waro idanuwa sau da ta yi saurin miƙewa tsaye don ita ma dama ta ma manta ma inda suke saboda shagala. Shi ma miƙewa yana kallon ta. Ya kalli agogon hannunsa ya ga dai 7 da kusan rabi. Tuni ma aka gama magariba sai ma batun isha'i kuma ya saura. Saurin bin bayan baby da tuni ma ta yi gaba da dariya full cikinta yayin da shi kuma ya bi ta da kallon mamaki. Sai da ta kai bakin style za ta taka sai kuma ta juyo. Haɗa idanuwa suka yi ya kashe mata ido ɗaya. Saurin juyowa ta yi ta haura ta haura ta haurawa ta tana smiling ita ma.
Sai da ta ɓace maganin shi sannan ya kau da kai yana murmushi na jin daɗi tare da shafa kanshi. Zira takalmin shi ya fice, shi ma ya nufi part ɗin shi ɗauke da murmushi a fuskansa. Ko da Saudat ta haye sama, kasa shiga ɗakin Ummi ta yi, ta yaya ma za ta iya facing ɗin Ummi haka, wataƙila ma ta gansu a halin da suke ciki. Ta daɗe a bakin ƙofar tana shawarar shiga, ganin dai ba ta iyawa ɗin yasa ta canza akalar zuwa ɗakin Baby. Jin an buɗe ƙofa yasa Baby ɗagowa tana kallon ƙofar, tana ganin ita ce ta fashe da dariya tana toshe baki. Ko gefen ta Saudat ɗin bata kalla ba, ta nufi toilet. Alwala ta ɗauro ta dawo ta zira hijab cikin wardrobe, ta hau layar da bebin ta shimfiɗa mata, ta yi tada kabbarar sallah. Ko da ta idar har wasu masallatan ma sun fara isha, idan haka ma ita ma ta tashi ta yi ta jona da ita. Dinner. Zaune suke su uku suna cin abincin dare in silence. Tun Saudat na ɗare-ɗare da Ummi har ma ta ɗan saki jiki, ganin Ummin bata wani nuna mata komai ba. Abinci take ci, sai dai rabin hankalinta na ga ƙofar shigowa, shi wondering why har yanzu ma bai shigo yin dinner ba. Haka kawai sai ta samu kanta da damuwa da hakan, tana jin abincin ma na fita a kanta. Sun yi nisa a cin abincin tana scratching ɗin handle ɗin ƙofa, hakan yasa ta saurin ɗagowa tana kallon saitin. Sun yi nisa a cikin cin abinci ta ji scratching ɗin ƙofa. Haka kawai sai ta samu kanta da damuwa da hakan, tana cin abincin ma yana fita kanta. Sun yi nisa a cikin cin abinci ta ji scratching ɗin handle ɗin ƙofa, hakan yasa ta saurin ɗagowa tana kallon saitin. Bayyanar shi yasa ta jin wani sanyi na ratsa zuciyarta yana maye gurbin damuwarta. Janye idanuwanta ta cikin jin kunyar kama ta da yayi tana kallon shi, ta maida kanta kan abinci tana tsakura. Da sallama ya shigo dining area ɗin, ya canza shiga zuwa blue three-quarter da farar t-shirt. Duk amsa mishi sallamar shi da suka yi, ya ja kujera da ke facing ɗin Saudat ɗin ya zauna yana kallon ta ta ƙasan ido. Baby ce ta gaida shi, ya amsa yana janye idanuwan shi daga kanta, sannan ya ɗaga ya kalli Ummi yana gaida ta. Amsawa ita ma ta yi a gajarce tana ci gaba da cin abincinta. Ɗago idanuwa ta yi da niyyar satan kallon shi, sai kawai suka faɗa cikin nashi, kasancewar dama ita yake kallo shi. Kashe mata ido ya kamar ma yadda ya saba idan suka haɗa ido. Janye idanuwanta ta yi dan ɗan murmushi na suɓuce mata, ita ma ta gaida shi a sanyaye. Amsawa ya enjoy, sannan ya saka hannuwa ya janye plate ɗin abinci ya maido gaban shi ya hauci ba tare da ya damu ma da kallon reaction ɗinta ba. Dagowa ce ta kalle shi tana ɓata fuska, ganin bai ko ɗago ba bare ma ya san tana yi. Yasa ta ɗan saci kallon Ummi ta ga ita ma dai abincin nata da take ci da alama ma bata san abin da suke ba. Hakan yasa ta satar kallon Baby ita ma. Kashe mata ido Baby ta tana sunkuyar da kai don ma ɓoye dariyarta. Janye idanuwa ta yi daga kanta ta zari wani plate ɗin ta ƙara serving ɗin kanta wani abincin. Gamawa take da wuya ta ga an ƙara janye plate ɗin an turo mata wancan na ɗazu, wanda yanzu ma babu komai a ciki dan dama abincin ciki ba wani mai yawa ba ne ta ci. Saƙalewa ta yi tana kallon plate ɗin left over ɗin, sannan ta ɗago ta kalle shi. Ɗaga mata gira ɗaya yayi tare da sakin murmushin gefen baki na mugu-mugun ya ci gaba ma da na mugunta. Ya ci gaba da cin abincin shi yana kaɗa kansa. Janye idanuwa ta yi tare da sadda kanta ƙasa cikin rashin sanin abun yi. Jin ƙarar jan kujera baya ya sa ta ɗagowa tana ta ga ashe ma Momi ce ta tashi tana goge bakinta da tissue. Bata ce komai ba ta bar dining ɗin ta yi hayewar ta sama. Ganin hakan ya sa ita ma Baby shan ruwa ta tashi ta tun kafin ma a kore ta ita ma ta bar wajen cike ma da jin haushin bukulun ma da Ummi ta yi mata na ganin ma ƙarshen show ɗinsu. Barin ma Baby wurin ke da wuya ita ma sai ta matsar da kujera baya za ta tashi ya saurin dafe hannuwanta yana ɗagowa tare da sakar mata wani idanuwansa. Ɗagowa ta ta kalle shi sai kuma ta maida kanta ƙasa sanadiyyar ƙwarjinin da ya mata. Tashi ya ɗauki plate ɗin abincin ya zagayo wajen ta ya zo ya jawo wata kujera ya maido ta gefen ta ya zauna yana ajiye plate ɗin gaban su. Ya ƙaraso ya ɗan ya ɗauko cokali guda ɗaya a ciki ya tura plate ɗin gaban ta yana cewa, "Oya, eat." Bata ɗago ba sai ma wasa da take da zoben yatsarta, tana jin ma a matuƙar takure take a dalilin kusancin su ga ƙamshin turaren shi da ya bi a daddabi ƙofofin hancinta. Ganin ta ƙi kula shi yasa ta ɗebo abincin a cokali ya kai saitin bakinta. Ɗagowa ta ta kalle shi sai kuma ta kau da kanta gefen. "Open, open up," ya faɗa yana sake binta da wani cokalin abinci. Ƙara kau da kai tai tana cewa, "I am full. You are not. Idan da gaske kin ƙoshi to me yasa ma kika zuba wannan?" Ƙara janye fuska ta yi ganin ma yana ƙara nufo ta ma da cokali tana cewa, "Allah na ƙoshi." "Baki isa ba," ya faɗa yana ƙara matsowa zai bata.
Da tsiya-tsiya. Hakan ya sa ta yunƙurawa za ta tashi, ya saurin maido ta, ya zagayo hannuwansa ta tiny curvy waist ɗinta, ya yi pulling ɗin ta a jikin shi. Waro manyan idanuwa ta yi in shock, ta yi saurin saka tafukan hannuwa ta dafe broad chest ɗin shi, ganin ma jikinsu na neman haɗewa wuri ɗaya. Wani yanayi Asharaf ɗin ya ji shi a ciki, don sosai ma contact ɗinsu ya kawo effect a gare shi. "Now, open up," ya faɗa cikin muryar shi da ta fara ma canzawa zuwa wata kala. A tsorace take kallon shi, ga kuma ma yadda tsikar jikinta ke tashi. Saurin kau da kai ta yi again, ganin ya ƙara nufota da cokali ɗin. Yatsuna biyu ya loma mata a ƙwarin ƙugunta, wanda ya sa ta saurin zaburewa ta faɗa a jikin shi tana gasping. Lumshe idanuwa ya yi jinta a jikin shi, ya saki cokalin hannun shi, ya mai da hannuwansa a bayan ta, ya rungumo ta yana sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya. Ita ma lafewa ta yi a jikin shi, idanuwanta a lumshe, tana ƙara shaƙar ƙamshin turaren shi mai sanyin daɗi. Ga wani sense of security da ke jikin wannan turare a cikin wani warm broad chest ɗin shi. Shi ma lumshe idanuwa ya yi yana inhaling ƙamshinta, yana jin kamar masu dawwama ma haka. Sun ɗauki aƙalla ba ƙasar ba tsawon lokaci haka ba tare da sun ankara ba, don ma gaba ɗayansu ma sun gama lulawa wata duniyar daban. Jin sautin numfashi a gefen wuyanta ya sa ta buɗe idanuwanta da sauri. Ganinta a cikin ƙirjinsa yana sake ƙoƙarin cusa kanshi a wuyanta ya sa ta saurin ɗagowa daga jikin shi tana ja da baya. Kasancewar a kasalance yake ya sa shi kasa riƙe ta, sai komawa da ya yi da baya-baya ya jingina da kujera ya sakar mata wani idanuwansa da suka fara canza launi zuwa wasu kala. Tashi ta yi da sauri-sauri ta nufi hanyar barin dining ɗin. Binta da kallo kawai ya yi a kasalance har ta bar wajen, sannan ya maida kanshi jikin kujera ya lumshe idanuwa yana sauke numfashi a hankali a hankali a hankali. Ya daɗe sosai a hakan kafin nan ya fara jin ma ɗan daidai. Da ƙyar ya tashi ya fice daga faɗin, ya nufi faɗin shi cikin jan ƙafa. Saudat ma da ƙyar ta kai sama saboda har harɗewa take yi. Tana kaiwa sama ɗakin Baby kawai ta nufa, ta buɗe ƙofar ta shiga. Hango Baby ta yi ta yi ɗaiɗaya a gadon tana ta sharar baccin ta hankalin ta kwance. Ƙarasowa ta yi ciki a kasalance ta faɗa gadon, ita ma ta yi rub da ciki tare da lumshe idanuwa. A ɓangaren Asharaf kau abin juye mishi ma ya soma yi, don ma ya dawo ma kanshi. Shi ma rub da ciki yayi, hannunsa dafe da mara. Shi kanshi ya san yau sai Allah, dama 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 ya lafiyar kura ko in ce ya lafiyar giwa, gashi shi ba shan magunguna ma yake ba. Tun ma can a cewarsa ma ba zai cutar da kanshi ba don sha'awa. Shi lafiyayye ne, shi ne kawai dai abin nan ɗin nan abin nan ɗin nan to. Ya daɗe a hakan da idanunsa a lumshe yana daddanna wajen da ya kulle ta har ma can wani wahalallen bacci ya awon gaba da shi. Washe gari, tun ana kiran farko ta tashi ta ba Baby suka ɗauro alwala tare suka gabatar da sallah. Baby bata zauna ba, ta tashi ta hau shirin makaranta kasancewar sun fara exams. Tana nan zaune har Babyn ta gama shirin ta, sai ta tashi suka ta fita tare zuwa ɗakin Ummi domin dai gaida ta. Ko da suka shiga iske ta suka yi tana ƙoƙarin gyara gadonta. Shigowar su yasa ta juyawa tana amsa sallamar su, tare suka gaida ta cikin girmamawa. Ummin ta amsa cikin jin daɗi tana tambayar Baby ba dai har ta shirya ba. Amsawa ta yi da eh, yau exams ɗin safe ne gare su. Nan ma Ummin ta ce su tafi ƙasa ta yi mata package ɗin breakfast ɗinta ta isa can, in ta isa can sai ta ci. Sai da Babyn ta yi masa ɗin sallama sannan suka fita tare da Ummi. Ganin hakan yasa ta ida gyara wa Ummin gadonta, ta hau ƙyalƙyale ɗakin kamar ma yadda ta saba. Shigan su Ummi kicin ke da wuya Asharaf ya shigo falon, shi ma cikin shirin fita office. Sai dai fa fuskar nan ta shamu take ta koma ta ainihin AA da kuka sani mara mara mutuncin nan. Yau dama da ɓacin ran jiya ya tashi, idan ma ya tuna ba dan Ummi ta mishi bukulu ba da yanzu ma wannan lalubar wannan laluwar lalular wannan lalular tashi ya zama tarihi, sai dai ran shi ya sake ɓaci. Shi yasa ma yau ya shirya da wuri ma dan ma zuwa office, ko ma zai ɗan ji ɗan dama dama ma idan ya fita yana kallon mutane suna wuwulgawa, ba ita za ta ci gaba da wuwulga abubuwan a gabansa kuma ba ya abun ba. Haurawa sama ya yi knocking a ƙofar Ummi, bai jira a yi masa iso ba ya buɗe ya shiga, bakin shi ɗauke da sallama. Saudat da fitowar ta kenan daga yankin ɗin toilet ɗin ta ɗago suka ido huɗu da shi. Sanye take cikin doguwar cotton gown dark green, cotton gown Dark green. Hannun rigar a tattare iya gwiwa, hannayenta a jike, alama ma ta yi amfani ne da ruwa. Gabanta ne ya yanke ya faɗi ganin mutum tsaye a bakin ƙofa tsare da idanuwa. Sauke idanuwa ta yi ƙasa yayin da abin da ya faru jiya kawai ya fara flashing a ƙwaƙwalwarta. Ɗagowa ya yi daga jinginen da yake jin jikin ƙofa fara takowa gare ta. Jin takun shi yasa ta ɗagowa ita ma tana kallon shi tana jiran me zai yi. Ƙarasowa ya gabanta sosai sannan dai ya tsaya yana ci gaba da tsare su da idanuwa. Kasa jure kallon nashi ta yi, hakan ya sa ta sauke kanta ƙasa. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta, a hankali suka tsura wa juna ido yayin da kibiyoyin ƙauna ke fita a idanuwan kowanne su yana shiga na juna. A hankali ta fara kusanto fuskar shi gare ta ba tare da ya janye na shi idan ba. Duka duka a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wanda ga dukkan alamu yanayi ne ɗan sauya kaɗan ba tare da sosai ba. Saboda haka an bi ni sauran lokutan kamar minti nawa ne ma duka an bibbi ni dai zan haɗa na biya insha Allah.